Ina ƙalubalantar mai challenging ɗin Honorable Usman Murtala Banye akan ayyukan raya ƙasa da yake yi. Wannan zan faɗa ne, kuma in na faɗa, mutum ko daga inda yake ya kira waya ya tambaya ya ji. Wanda yake da shi ya kira shi a ward ɗin da na yi magana, ya ce wai wani ya zo ya yi magana. Shin a wurin da ya ce an yi kaza, shin an maku kaza? So, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko, sunana Umar Abdullahi Batagarawa, SA Media na Honorable Usman Murtala Banye, dan majalisa mai wakiltar Rimi, Charanchi da Batagarawa. So ko shakka babu, Allah ya kaddara mun zuwa a wannan gida na Mobile Media Crew, wanda ba baƙo bane ba a wannan wuri. Muna shigowa akai-akai domin ba da gudunmawa da kuma faɗakar da al'umma akan ayyukan Honorable Usman Murtala Banye. Yau ma cikin ikon Allah ya ƙara ba mu dama mu zo mu ƙara faɗakar da al'umma akan abubuwan da Honorable Usman Murtala Banye yake yi a wannan constituency namu. So ɗan tsokacin da zan yi akan mutanen da ke ganin gazawa ko kuma kushe akan wasu ayyuka da Honorable Usman Murtala Banye, suna ganin kamar ma ba a yi komai ba. So ko shakka babu, ina ƙalubalantar mai challenging ɗin Honorable Usman Murtala Banye akan ayyukan raya ƙasa da yake yi. Wannan zan faɗa ne, kuma in na faɗa, mutum ko daga inda yake ya kira waya ya tambaya ya ji. Wanda yake da shi ya kira shi a ward ɗin da na yi magana, ya ce wai wani ya zo ya yi magana. Shin a wurin da ya ce an yi kaza, shin an maku kaza? In Allah da zai samu ansar cewa i, an mana kaza. Musamman zan fara daga ward ɗina na Ɓatagarawa cikin gari, Ɓatagarawa Municipal. Honorable Usman Murtala Banye, mun samu tagomashi na ginannen makaranta mai kyau mai aji biyu, wadda take primary school, wadda tana da aji guda biyu da kuma ɗakunan malamai. Sannan an sa fankoki a cikin wannan makaranta, an yi wiring kenan. Sannan an zuba mata kujeru na zamani a garin Busau. So ko shakka babu, Honorable Usman Murtala Banye ya yi bakin ƙoƙarin shi gurin ganin cewa ya inganta ilimi ta wannan ɓangaren, kuma muna godiya, Allah ya saka mashi da alkhairi. Sannan na biyu, still dai a ward ɗina, Honorable Usman Murtala Banye, akwai makaranta da muke da ita ta Government Secondary School Day. So sun samu matsala ta jarabawa, santar jarabawa su ta samu matsala, aka buƙaci ɗan wani abu da za a bada domin a samu a gyara ilimi. Ɗalibai ba sai sun je wata makaranta ba, su zo nan cikin gari inda suke su ringa zana jarabawa su WAEC da NECO. So cikin ikon Allah sun nemi wannan gudunmuwa ta hanyoyi da dama, Allah bai kaddara sun samu ba. Allah ya kaddara cewa Honorable Usman Murtala Banye ya ji wannan koke nasu, ya ɗauki gudunmuwa aƙalla ina jin ta wasu kuɗaɗe ya ba su, kuma cikin ikon Allah an yi solving ɗin wannan case ɗin, yaran mu sun ci gaba da karatu. Sannan a ward ɗina na cikin garin Ɓatagarawa still, Honorable Usman Murtala Banye ya ɗauki yara ya ba su gudunmuwar karatu. Aƙalla kowane yaro ya samu gudunmuwa ta ₦100,000, wanda ya collaboration da mai girma ɗan majalisa, speaker na abin nan, Iyan Zazzau, ya yi collaboration da Honorable Usman Murtala Banye, sun yi haɗa wannan scholarship, wanda a Rimi, Charanchi, Ɓatagarawa kusan matashi guda 200 suka samu wannan scholarship ta ₦100,000 ɗari. So a ɓangaren ilimin still, a cikin garin Ɗandagoro, Ɗandagoro Ward kenan a ƙaramar hukumar Ɓatagarawa, Honorable Usman Murtala Banye ya yi ƙoƙarin ganin cewa ya inganta ilimi, inda wata makaranta suka zo su ma suna buƙatar additional class, za su ƙara aji a makarantar. So Honorable Usman Murtala Banye ya ba su gudunmawa ta ₦1,100,500, ya ce su je su fara a ga inda aikin zai tsaya, kuma insha Allahu zai ci gaba da ba su gudunmawa. A cikin garin Ɗandagoro, Honorable Usman Murtala Banye ya yi bakin ƙoƙarin shi na ganin cewa ya sama musu hanya wadda ta ratsa cikin garin Ɗandagoro kai tsaye. Wannan hanya ta yi containing drainage a gefenta, drainage kuma ba irin ɗan drainage ba na abin ga, an sa rududduka ciki, an yi aiki mai kyau. Sannan bayan an gama wannan, Honorable Usman Murtala Banye ya zo ya ɗaga darajar wannan hanya, ya sa mata security light, wadda da daddare in ka wuto hanyar za ka ga cewa kamar kana cikin garin Abuja, ba wai a wani gari kake ba na gefen Ɓatagarawa ko wani abin nan. So Honorable Usman Murtala Banye ya yi bakin ƙoƙarin shi wurin cewa ya inganta rayuwar al'umma, musamman ta ɓangaren ba su aikin yi, samar masa aikin yi. A Ɗandagoro na san akwai yaron da aka samar ma fire service, yana nan ya kama aiki, ya fara samun albashi, 'yan uwan shi na jin daɗi. Sannan akwai wanda aka samar ma aiki a wannan babbar riga ɗin nan, shi ma a cikin garin Ɗandagoro, shi ma yana nan ya kama aiki kuma alhamdulillah. So ɓangaren da ya samo matasa aikin yi, Honorable Usman Murtala Banye bai yi ƙasa a gwiwa ba, inda ya ɗauki kekuna A keke napep kenan ya ɗauka aka ba wasu matasa a cikin garin na Ɗan Dagoro. Aka ɗauka a cikin garin ɗan Ɓatagarawa, su ma wannan watan an taimaka ma wasu da wannan irin wannan abu. Sannan aka zo aka ɗauki mashina wanda za su dogara da kansu kuma aka ba su. Sannan akwai mata da aka ba kekunan ɗinki domin su dogara da kansu, ma suna nan suna bakin ƙoƙarin su wurin neman abinci. Sannan still matan aka zo aka ƙara ba su wasu kekunan ɗinki, waya aka ba su injinan markaɗe domin su dogara da kansu. A ɓangaren matan dai still aka ɗauki fridge fridge a wannan wards ɗin da nake maka magana na Ɗan Dagoron da Ɓatagarawa, su ma an yi wannan abin nan, an ba su fridge fridge domin su dogara da kansu. So Honorable Usman Murtala Banya babu abin da za mu ce sai dai mu yi mashi fatan alkhairi. Muna godiya akan abubuwan da yake yi na alkhairi. Wannan na faɗi wannan ne saboda mutanen da ke ɗan maganganun cewa ba su gani ba ko kuma ba su ji abubuwan da Honorable Usman Murtala Banya yake yi ba. So ina son mutum daga inda yake ya kira waya ya tambaya ko kuma ya je ya gani da idon shi, ya ga irin ayyukan da Honorable Usman Murtala Banya yake yi. Da wannan nake mashi fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya ƙara mashi jagoranci a cikin hidimar al'umma. Assalamu alaikum warahmatullahi.